Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da wannan lokaci, sannan kuma barkamu da sake saduwa a wannan sabon bidiyon. A ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel ta Mubaraki TV take, a yau mun zo muku da wasu daɗaɗɗen applications guda biyu wanda mun tabbata da in kuka kalle su za su burge ku, sannan kuma za su amfane ku a wayar ku. A dan haka mu gyara zama don jin bayanin wannan applications din a taƙaice. Sai dai kafin mu shiga cikin bayanin applications din, akwai wani muhimmin update da wannan shahararren kamfanin na WhatsApp suka kawo a jikin WhatsApp wanda ya kamata a ce mun nuna wa 'yan uwa kafin mu shiga cikin bidiyon namu gadan-gadan. Daga cikin manyan ƙorafin da mabiya WhatsApp suke fama da shi shine idan ka zo ɗaukar hoto, misali zaka tura ma mutum shi ta WhatsApp, zaka ga quality ɗin hoton yana raguwa, ta yadda zaka ga muna gudun tura wannan hoton. Misali, ina so na ɗauki wannan hoton, wani abun burgewa da WhatsApp suka zo da shi, zan iya tura ma wanda nake son na tura ma. Misali, kawai sai na ɗauki hoton nan kamar haka, kun ga na ɗauke shi, daga sama ga wani zaɓi nan sun nuna mana wanda aka rubuta HD, wanda da babu shi, WhatsApp ba su daɗa shi ba. Kawai kana danna shi kamar haka, zaka ga nuna ma standard quality, wanda a baya quality sa bai kai wanda zaka saka ba. Kana danna wannan standard quality din, zaka ga clear din wannan hoton da zaka tura ma mutum ta ƙaru kenan. A sau da yawa a yayin da muka buɗe wasu applications ko kuma wasu softwares a cikin wayoyinmu, muna ganin talla, wanda tallan nan yana matuƙar ɓata mana lokaci. Wani lokacin ma zaka buɗe applications na Ƙur'ani ne, amma sai ka ga wani talla wanda bai kamata ba, wata mace haka ko kuma wani abu dai wanda bai kamata ba ya fito, suna ta ɓata maka lokaci har sai ka gama kallon wannan tallan zaka shiga cikin application ka yi abin da kake da buƙata. A don haka wannan manhajar da muka zo muku da ita ta farko wanda za mu yi muku bayani, wanda zai hana dukkan wani talla yayin da ka buɗe wani application. Wannan manhajar tana da matuƙar muhimmanci domin kuwa mun yi amfani da ita, mun gwada ta. Ba da cikakken kalmomin da zan yi muku bayanin wannan manhajar a taƙaice. Mu shiga cikin bidiyon dan ganin yaya ake amfani da ita, sannan kuma ku ɗauko ta. Alƙur'ani application ne mai tsarki. Kamar yadda muka yi bayani, wani lokacin kana shiga wani application ɗin zaka ga talla ya dame ka kala kala, wani tallan ma bai da kyan gani. Misali yanzu kamar haka, ina shiga cikin wannan application ɗin na Alƙur'ani, ina so na yi karatu, misali na danna nan, kawai zaka ga talla ya shigo maka kamar haka, wanda dole sai ka jira wannan tallan, ta iya yiwuwa tallan ma ka ga mai tsayi ne. A dan haka wannan application ɗin, a dan haka ta hanyar yin amfani da wannan application ɗin za ka cire dukkan wani talla da yake damun. Bayan ka soke application ɗinka shine kamar haka, kawai za ka danna cikinsa kamar haka. Kana dannawa, daga ƙasa za ka ga wani waje inda aka rubuta maka start. Kana dannawa, wato zai baka wannan zaɓukan guda uku. Yana baka zaɓukan nan guda uku, za ka danna shi daga off zuwa on. Misali kamar haka, kana dannawa zai nuna maka waɗannan zaɓukan gaba ɗaya. Za ka danna na farko ko kuma ka bi su duka ma ka daddanna su. Kana dannawa zai daɗa dawo da kai wajen da za ka danna on. Kana dannawa kamar haka, kai tsaye wannan application ɗin daga sama za ka ga wata alamar kuba, wato ya hau kan wayarka. To duk wani application da ka buɗe yake da talla, ba za ka ga wannan tallan ba. Kamar yadda muka nuna a baya, Alƙur'ani mai girma mun ga tallan da suke saka mana, amma yanzu za mu koma mu buɗe mu sake gwadawa idan wannan tallan zai fito. Kun ga idan na zaɓi wata sura kamar haka, kun ga babu wani talla da ya fito. Da farko kafin na kunna wannan application ɗin, kun ga da talla yake shigowa, amma bayan na kunna wannan application ɗin babu wani talla da zai sake shigo min a duk application ɗin da na buɗe. Kun ga gashi nan yana off, zan zo in danna shi ya koma on. Daga bisani zan shiga application ɗina na Ƙur'ani, ba ma iya application ɗin Ƙur'ani ba, kowane application idan na shiga zan shiga duk inda nake so ba tare da wani talla ya bayyana ba. Application ɗinmu na biyu kuwa zai taimaka maka ne yayin da kake amfani da wayarka ka yi amfani da ita cikin sauƙi. Kuma yayin da wayarka take loading ko kuma take tafiyar maka yadda bai kamata ba, wannan application ɗin zai taimaka maka wajen gyara dukkan wannan abubuwan da yake damun wayarka. Sannan wannan application ɗin zai sauƙaƙa maka wajen yin amfani da wasu applications ɗin irin su WhatsApp, Facebook, irin su ko kuma wasu abubuwa na cikin wayarka irin su icons ko kuma wasu abubuwa irin su Wi-Fi, su flight mode. Wannan dai application ɗin a taƙaice yana da matuƙar kyau. Ba na so in ɓata muku lokaci, shi ma mu shiga cikinsa don ganin yaya ake amfani da shi, sannan kuma yaya yake, domin kuwa na tabbata da shi ma zai matuƙar burge ku. Wannan application ɗin yana da matuƙar sauƙin koya kuma zai baka zaɓi guda uku, sannan ba a amfani da data yayin yin amfani da wannan application ɗin. Kana zuwa kawai daidai wajen notification ɗin nan zaka danna shi kamar haka, kana dannawa zai nuna maka agree, kana danna agree ɗin nan yana off, zaka mai da shi on. Daga bisani sai ka zo ƙasa ga wani waje an rubuta allow, sai ka danna Allow. Kana danna shi kamar haka, kun ga alama application ɗin ta fito, wato an fara aiki a jikin wannan application ɗin. Daga bisani za ka yi back kamar haka, kai ta yin back, sai ka zo zaɓi na biyu, enable notification. Wannan yana da matuƙar amfani shi ma. Dukkan wani notification da aka turo maka, kama daga irin WhatsApp ne, Facebook ne, Instagram ne, kai tsaye zai kai ka inda ka installing apps ɗinka, wato idan ya nuna maka a wayarka. Kun ga sunan application ɗin a nan wajen sanar da kai daidai lokacin da aka turo wannan saƙon. Kun ga yana nan not allow. Kawai sai ka danna shi kamar haka, zai ce maka allow, sai ka bashi dama. Kana dannawa kamar haka, za ka yi back ka koma cikin application ɗinka. Mu tafi abu na uku mai matuƙar amfani, kusan wanda shine musabbabin kawo wannan application ɗin, wato enable Bluetooth permission. Misali kamar haka, kana danna shi kamar haka, za ka ce mai allow. Kana danna allow, sai ka tafi next. Kana danna next, zai kawo ka wannan fuska. Wannan fuska akwai abubuwa da yawa wanda dan uwa kai da zaka amfani da wannan application din zaka je ka koye shi, ka saka shi domin morewarka. A dan haka zamu nuna abu ɗaya, wato enable smart menu. Kana danna shi kamar haka, kawai zaka ga ya buɗe, ya kawo maka wata alama ga ta nan wadda a da babu ita. Zaka fita daga cikin application ɗinka. Wannan fikira tana da matuƙar sauƙi, na san uwa za su koya ta nan da nan. Misali, kana danna wannan ɗan abun da ya fito, kawai zai baka dama ka saka wasu abubuwa. In ka danna shi kamar haka, irin su wifi ɗinka, torchlight, flight mode, Bluetooth. Ok, ga flight mode ɗin da dukkan abubuwan da kake amfani da su. Zai maka shortcut mai matuƙar sauƙi, sannan wayarka za ta ƙara sauri. Kawai ga wani waje da aka rubuta OK, za ka zo nan ka danna. Kana dannawa, idan ka zo ka sake danna wannan alamar, za ka ga dukkan wannan abin da muka yi adding ya fito cikin style. Idan application ne ma, za ka iya zuwa ka sake adding ɗinsa kamar haka. Misali, ina so ne adding ɗin WhatsApp ko kuma wani abun, ko duk abin da dai nake da buƙata ya fito a saman wayata cikin styles. Kawai zan zo nan kan WhatsApp, misali Gmail, misali zan zo na sake zuwa ga wani application, ga Instagram ma zan sake daɗa shi. Misali, na sake zaɓar live score in daɗa shi kamar haka. Kawai kamar yadda ne a baya, zan sake danna OK kamar haka. Ina dannawa nan wajen, zaka ga dukkan wannan applications din sun fito. Ni guda huɗu ne adding, ko nawa kake so ka daɗa zaka iya yi. Wani abun burgewa, hatta contacts, misali nambobin da kake yawan kira, kana iya dannawa ka kira shi cikin shortcut. Misali, ba sai ka je kana ta neman namban mutum ba, kawai kana zuwa idan ka danna zaka saka shi a cikin application ɗinka. Idan ka saka a cikin application ɗinka, kai tsaye zaka kira duk wanda kake da buƙata cikin sauƙi. Na tabbata da yan uwa sun gane fikirar wannan application ɗin kuma za su ɗauko shi su yi amfani da shi. Mun gode. Duka duka a nan bidiyon namu zai aya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa like, daga bisani ku mina share zuwa groups domin yan uwa su gani su amfana. Mun gode.